Masu sallolin dare guda biyu. To al-isha al-akhira, domin a bambance ta da wato a sallar maghrib, wanda ita ce al-isha al-ula. Thumma yarji'u ila qaumihi, sannan ya koma zuwa wajen mutanansa. Mutanansa su ne Banu Salima, kamar yadda ya zo a waɗansu riwayoyin wannan hadith ɗin. Wannan hadithi ne wanda yake a qaumihi su ne wato Banu Salima. Fa yusalli bihim tilka sala, sai musu wannan sallar bayan ya koma wurin su. A wata riwayar fa ya ummu qaumahu, kamar yadda ya zo a cikin waɗansu riwayoyin wannan hadithi na Jabir. Fa ya thumma yarji'u ila qaumihi fa ya ummuhum, sannan ya koma zuwa mutanensa sai ya yi musu limanci. Ma'ana shine yake sallah a matsayin liman tare da mutanen nasa bayan ya yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadithin Jabir ya ruwaito shi, kuma hadith ne muttafaqun alaihi a cikin Bukhari da Muslim. Da yawa mutane an ruwaito hadith ne wanda yake ya shahara daga wajen Jabir, domin ba Amr bin Dinar ya ruwaito hadith din wanda riwaya ita ce mashhura, wadda daga ita ce Bukhari ya ruwaito wannan hadith din, haka zalika Muslim, sai dai sun yi saɓani a wajen almajiran Amr bin Dinar. Haka zalika daga cikin wanda suka ruwaito wannan hadithin daga Jabir akwai waɗansu kamar Abu Zubair Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus al-Makki, wanda yake ya shahara da riwaya daga wajen Jabir, hadithin sai yana cikin Sahih Muslim. Haka zalika Muharib ibn Dithar da sauran waɗansu waɗanda suka ruwaito wannan hadithin daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Haka zalika Anas ya ruwaito kutankucin wannan hadithin, shi ma dai yana bayyana wannan kissar ta abku ga Mu'az ibn Jabal. Akwai hukunce-hukunce da dama da wannan hadisin yake karantar da mu. Waɗansu daga cikin hukunce-hukuncen za mu ɗauke su mubasharatan daga wannan lafazin wannan riwayar ne, waɗansu kuma daga wato riwayoyi daban-daban na wannan hadisin wanda suka zo da ƙari a ciki. Domin asalin wannan ita ce riwayar muttafaqun alaiha, riwayar Bukhari da Muslim. A cikin riwayar Muslim akwai ƙarin, akwai a cikin ɗaya daga cikin riwayoyin Imam Muslim akwai ƙare-ƙare na lafuzza da suka zo na wannan hadithin wanda suka yi nuni ga waɗansu hukunce-hukunce wanda dukkaninsu in Allah ya ce, in Allah ya yarda za mu ishara gare su ga waɗannan hukunce-hukunce da suka zo daga cikin sauran riwayoyin wannan hadithin bi idnillah. Hukunci na farko da wannan hadithin yake nunawa shine wanda yake za mu ɗauke shi daga cikin wannan riwaya shine a maimaita sallah ta farilla guda ɗaya wadda mutum ya yi a cikin jama'a sannan ya sake yin ta a cikin wata jama'a. Tunda abinda Mu'az yake yi kenan, kana yusalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-isha al-akhirah, yana sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar isha. Thumma yarji'u ila qaumihi fa yusalli bihim tilka as-salah, sannan ya koma wajen mutanen sai sake musu wannan sallar. Kaga sau nawa yayin sallar isha? Sau biyu, kuma duk a cikin jama'a ne. To me hukuncin mutum ya sallar jama'a sau biyu? Sannan abu na biyu, hukunci na biyu shine shin wanda yake ya riga ya yi sallar farilla ya zo ya sake yin wata sallar, wannan sallar zahirinta nafila ce, su kuma waɗanda ya zamanto mamunsa suna yin sallar farilla su ce ta isha. Da haka me hukuncin mutumin da yake yin sallar nafila ya zamanto yana limanci ga masu sallar farilla? Ita ce matsalar da fuqaha suke faɗa, suke mata unwani da iqtida'ul muftarid bil mutanaffil. Iqtida'ul muftarid bil mutanaffil, wato hukuncin mai yin sallar farilla yayi sallah bayan mai yin sallar nafila. To akan wannan kuma sai mu tafarru'i akan matsala muhimmiya, shine menene hukuncin saɓani na niyyar liman da niyyar mamu. Idan niyyar liman ta zamanto daban, niyyar mamu ta zamanto daban, menene hukuncin wannan? Waɗannan matsaloli Wannan hukunce hukunce suna cikin zahirin wannan lafazin na hadith din. To sai sauran abubuwa da suka zo, wanda a cikin sauran riwayoyin ishara ta zo gare su, wanda daga ciki shine hukuncin mutum ya tsawaita sallah a cikin sallar isha, da kuma dai umuman hukuncin wato tsawaita sallah idan mutum yana wa mutane limanci, da hukuncin mamu ya fita daga cikin sallah kafin liman ya gama sallarsa, ya ƙyale shi yana sallarsa, me hukuncin wannan? Da kuma mutumin da ya sake sallar jama'a, ya yi sallar jama'a ta farilla sannan ya sake yin wannan sallah ɗin, to wacce ce farilla, wacce ce nafila? Shi ma wannan nassi ya zo a cikin ɗaya daga cikin wayoyin wannan hadisin kamar yadda za mu gani. Yanzu za mu koma matsalar mu ta farko, ita ce menene hukuncin maimaita sallar jama'a, wato a cikin maimaita sallah sau biyu ta farilla ɗaya, mutum ya yi ta a jama'a sannan ya sake yin ta a wata jama'a. Wani hadithin nassi ne alal jawaz, ko ba haka ba? Nassi ne akan cewa ya halatta, tun daga shi Mu'az ya yi, a Mu'az an rawaito a cikin sahih, a cikin hadith Musnad kan cewa an yi Mu'az ya yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan ya ci karo da hadithin Abdullahi dan Umar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tu'adu salatu fi yawmin marratayn, ba a maimaita sallah ɗaya a rana ɗaya marratayn sau biyu, ma'ana kai sallah azhar sannan ka take sake yin ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. To dan haka idan wannan hadithin ya tabbata da ikirarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce wannan istithna'i ne ga wannan hanin da annabi sallallahu alaihi wasallam to gaciya ne ga wancan hanin. Ma'ana kada mutum ya maimaita sallah sau biyu a rana sai idan dalilinsa ya saba, ya dace da irin dalilin hadisin da ya zo na Mu'adh. An fahimta? To amma kafin mu wannan sai mun tabbatar shin wannan hadisin za mu kafa hujja da shi don kawai an rawaito cewa Mu'az yana yin haka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yana buƙatar wata qarina? Ma'ana kasancewar ya afku a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalili ne akan iqrar, akan cewa sunna ce taqdiriyya, ko da ba ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wannan ba. Na'am? To menene dalili?
Ko wani hadisi malam, ko wani hadisi ko bayan wannan, ko wani hadisi bayan wannan wanda annabi yake cewa idan ɗayan ku yi sallah a unguwarsu sannan ya zo.
Na'am? A wannan hadisin daban ne, muna magana akan wannan matsalar ne ta hadisin Mu'az. Menene dalili kan cewar wannan hadisi na Mu'az za mu ɗauke shi a cikin sunna ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, domin babu abin da ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san Mu'az yana wannan a cikin wannan riwaya?
Ya samu bayani bai hana ba kawai mutum ya fita daga sallah ɗin. Sai aka kai shi kara wajen
Yawa shakwa cewa a cikin waɗansu riwayoyin wannan hadisin an yi kuka, an kai ƙaran Mu'az akan abin da yake wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana shi ba, sai ya ce afattanan ya Mu'az, afattanan ya Mu'az, afattanan ya Mu'az, ai aturidu an takuna fattanan ya Mu'az, kana so ka zama to mai fitinan mutane ne ya Mu'az. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san yana yin wannan abin ko bai sani ba? Ya sani. Saboda haka wannan shine hujja. To amma a kaddara ko da babu wannan ziyada, ko da babu wannan ziyada, hujja ne ko ba hujja ba? Na'am, hujja ne. Menene dalili? Na'am, rashin a inkarin sauran sahabbai ba hujja ba, shine hujja ba. Ahsan, barakallahu fi, fataha Allahu alayhi. Dalili, alqur'ani na sauka, da wannan abun bai halatta ba Allah zai sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbai suke cewa kunna na'zil wal qur'anu yanzil, mun kasance muna yin azal, alqur'ani kuma yana sauka. Ma'ana da haramun ne da an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu. Saboda haka kar ma wani ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san kuna yin azalu din ba.
Inda an hana da Alqur'ani ya sauka ya hana mu. Wannan matsalaka da yake ba muttafaq alaihi ba ne wajen malaman usul da kuma malaman usulul hadith, amma yana da ƙarfi min alquwwati bi makan. Ballantana ma mun samu riwaya cewa an kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kuka, an kai karan Mu'adh. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abubuwan da ya shiryar da shi bai nuna masa ya daina wannan abun ba, bai nuna masa ya daina yin sallah tare da mutane, ya daina maimaita sallah tare da mutanensa ba. To daga nan ne malamai suka ɗauki kan cewar wannan ya nuna cewar hadithin hanin mutum ya yi sallah ɗaya a rana sau biyu, wannan idan ya zamanto babu wani dalili ne, amma in akwai wani dalili ya halarta. Daga cikin dalilan shine irin wannan waƙa ta Mu'adh, kamar mutum ya kasance makarancin Alƙur'ani ne, kuma inda mutanen da suke akwai mutane a waje wanda suna buƙatar makarancin Alƙur'ani, ba su da makarancin Alƙur'ani da zai rinka yi musu sallah, kuma sun yadda su saurara masa har yayi sallah wajen da take da falala, sannan ya zo ya musu sallah. Alal misali yana sallah a masallaci wanda yake mai yawa, sannan kuma ya je ma mutanensa sallah. To a cikin irin kamar hali na Mu'az, wannan ya halatta. Hali na biyu da ake maimaita sallah shine wanda ɗan uwanmu ya ishara gare shi, hadithin Yazid ibn Abil Aswad cewa manzon da kuma hadithin Mihjan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran yayi sallah a Masjid Khayf na Mina, sallah asuba, sai aka zo masa da waɗansu mutane su biyu. Bayan yayi sallah su ba su yi sallah ba, ya ce wa'ancan mutane, ya ce a kawo su, aka kawo su, tar'udu fara'isuhuma, wato abin nan a naman kirjinsu yana raurawa saboda tsoro. Aka kawo su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, me yasa ba ku yi sallah tare da mu ba? Ku ba musulmi ba ne? Suka ce bala ya rasulullah. Suka ce a'a, mu musulmi ne ya rasulullah, walakinna sallaina fi rihalina, sai dai mun yi sallah a gidajenmu, a masaukinmu. Sai ce idza sallaituma fi rihalikuma thumma ataytum almasjid fa salliya ma'ahum fa innaha lakuma nafila. Idan kuka yi sallah a masaukinku sannan kuka zo masallaci, to ku yi sallah tare da mutane, tare da jama'ar, domin sai ta zamanto nafila a gare ku. Saboda ka hali na biyu shine wanda Ibn Abdul Barr ya ishara gare shi cewa jumhurin malamai sun tafi akai mutum yayi sallah shi shi kadai, ko kuma yayi sallah a gida ba a masallaci ba, kamar halin waɗannan. To idan mutum ya zo masallaci, idan ya zo ya riski jama'a a masallaci, sai ya sake sallarsa. Amma idan mutum ya yi sallah a masallaci babu wani dalili, sannan ya zo ya sake samun wani masallacin, zai shiga ya sake sallah? A nan wajen ba zai yi ba, domin idan ya sai ya zamanto kuma cewa kenan sai ya tasalsul, in ya sake zuwa wani masallacin ma ya ga ana sallah zai sake shiga, sai ya zamanto nan ina da sallah. To wannan in ya sai ya shiga cikin wannan hadisin da ya zo na hani na Abdullahi dan Umar. Saboda haka ba a maimaita sallar jama'a guda ɗaya a masallaci sau biyu sai idan akwai wani dalili, wanda ɗaya daga cikin dalilan shine abin da ya zo a cikin kissar hadisin Mu'az. Na biyun kuma shine wanda Ibn Abdul Barr ya ishara gare shi cewa shine mazhaban jumhurin malamai, yayin da mutum ya yi sallah shi shi kadai a gida, ko kuma ya yi sallah a farkon lokaci a inda mutane suke yin sallah a zahar a ƙarshen lokaci, ko sallar la'asar bayan lokacinta ya nuna sosai, shi sai ya yi daga farko farkon lokaci. To babu laifi ka yi a farkon lokaci domin ka samu fadilatu awwal waqt, sannan kuma ka je ka sake yi tare da jama'a yayin da suka zo domin ka samu fadilatul jama'a. Ko kuma ko da kun yi sallah a jama'a ne amma a gida ba a masallaci ba, to idan kai tattaki ka zo masallaci ana jama'a ka sake sallar, a nan wajen ma mashru'i ne a gare ka ka sake sallar jama'a tare da mutane. In ba a waɗannan halaye ba, al'asal ana hadithin Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka maimaita sallah ɗaya ta farilla sau biyu a masallaci. Sauran malamai suna da tafsili wajen wace sallah ce ake maimaitawa, wace sallah ce ba a maimaitawa. Aglabin wanda suke da wannan tafsilin al-Imam Malik da Imam Abu Hanifa. Imam Malik ya ce za ka maimaita sallah ta jama'a kowace ce in banda sallar asuba, in banda sallar maghrib. A wata riwayar da aka rubuto daga wajensa da kuma sallar la'asar. Sallar asuba domin ba a nafila bayanta, tunda an ce fa inna halakuma nafila.
Sallar la'asar ma ba a nafila bayanta. Sallar magriba ya ce ita ce wutirin rana. In ka sake wata sallar magribar, ka rusa wutirin, ta zama to ba wutiri ka ƙara sallah da ita ba. To amma sauran malamai ba su riko da wannan ba, sun tafi akan itlaqin hadisin da ke ciki a hadisin Yazid ibn Abi al-Aswad, sun tafi akan itlaqin sa, suka ce kowace sallah ce, musamman ma nassi ya zo a cikin hadisin Mihjan dangane da sallah asuba, domin akan sallah asuba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu sake wata sallar fa innaha lakuma nafila. Ya ɗaya daga cikin wannan dalilan da malamai da suke cewa hadisan da suka hana a yi nafila bayan sallah asuba, in nafilar tana da sababi za a iya yin ta. Ɗaya daga cikin hujjarsu shine wannan hadisin. Yayin da ya zamanto wannan nafilar tana da sababi, shine ka sake yin sallar jama'a, ka samu falalar sallar jama'a a cikin masallaci bayan da ka riga ka yi sallar farillarka, wannan sababi ne da ya halatta maka ka yi sallar nafila hatta ko da a lokacin hali ne, da kirarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kafin mu shiga matsala ta biyu da za mu yi, akwai matsala guda ɗaya take da alaka da wannan, shine wanda tana cikin wannan hadithin zahir, shine falalar yin sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda Mu'ad ibn Jabal maslaha biyu ta yi ta'arud a gare shi: maslahar sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma maslahar ya je wa mutanen salimanci, domin shine makarancin su, shine malamin su. To amma da yake sai ya ɗauki abin, sai ya yi tahsilu kilal maslahatain, ya samar da ya amfani da dukkan maslahar guda biyu. To kuma dama ka'ida ce wajen malamai, in za ka iya haɗa maslaha guda biyu ga baki ɗaya ka yi su a lokaci ɗaya, to ka yi su. Idan ba zai yi ba, dole sai guda ɗaya, to sai ka kaddamar da wanda tafi maslaha, sai ka yi tarjihi. An fahimta? Kamar wajen barna ne, in za ka yi watsi da dukkan barna guda biyu, kai watsi da ita. In kuma dole sai an yi barna guda ɗaya, to sai ka ɗauki mafi sauƙin ka yi. To haka zalika wajen maslaha. Wannan kaga maslaha ce guda biyu. Maslahar farko shine sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine yasa Mu'ad bai kyala wannan maslahar ba, ya taƙaita da maslahar kawai yayi sallah ma mutanensa a matsayinsa na liman. Inda sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai take da sallah kawai mujarradin ka samu sallah a cikin jama'a, da sai yayi sallah tare da jama'a, tare da falalar da zai samu na cewa ya musu limanci a matsayinsa na ƙari'i, ya karantar da su, ya yi musu karatun Alƙur'ani a cikin sallah, da sai ya dace da wannan maslaha. Amma saboda maslahar sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani hadithin ya nuna mana akwai maslaha a kanta. Kwatankwacin wannan hadithin shine hadithin na manta sunanta, wadda ta zo ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ina son ne hajji tare da kai." Yace mata, "Hujji fi Ramadan, i'tamiri fi Ramadan, fa inna umratan fi Ramadan ka hajjatin ma'i." Yace je kiki umra cikin watan Ramadan, domin yin umra a cikin watan Ramadan kamar yin hajji ne tare da ni. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ikrarin ta akan fahimta ta cewa hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar hajji ne tare da babu shi ba. Wa bitali duk wata ibada da za a yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dai take da ibada, ba dai take da wannan ibadar da aka yi ta amma ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika sallar da za ka yi a cikin jama'a ba daidai take da sallar da za ka yi a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tana da muhimmanci. Wannan ya ɗaya daga cikin abin da sahabbai suka samu wanda yake suka wuce kowa, ba wanda zai samu wannan, ba wanda zai daidai da su a nan wajen, ba wanda zai daidai da su a nan wajen. Ko da ka je ka yi hajji a cikin Ramadan, ba za ka ce hajjin da kai a cikin Ramadan daidai yake da hajjin irin su Sayyidina Abubakar da suka yi hajjatul wada. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka hajjatin ma'i, tamkar hajji ce tare da ni, domin al-mushabbah ba dole ne ya zamanto mutabiqun lil mushabbah bihi min kulli wajh ba. Wannan ya nuna wato fadila wadiha ga ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum wa ardahum. Sai matsala ta uku shine a saba, wato mutum yayi sallah a sallar farilla bayan mai yin nafila, iktida'ul muftarid bil mutanaffil.
Kafin mu tabbatar da wannan surar, sai tukuna mun yi magana menene matsayin wannan sallar da Mu'az yake yi ta biyu tare da mutanensa. Me yau matsayinta? Me dalili? Ya gabatar da farilla tuntuni. Ya gabatar da farilla tuntuni. To waɗansu sun ce idan kuma aka ce wannan sallar da ya gabatar ba farilla ba ce fa, farilla wanda aka zaɓa, kamar da aka rubuto daga Sa'id ibn al-Musayyib yana cewa yayin da mutum yake maimaita wata sallar, yayin da mutum zai maimaita sallar farilla a ta biyun, in aka ce masa wace ce zai sa nafila, ya ce ya ƙyale ma Allah ya zaɓi wanda yake so ya sa nafila. To wataƙila Mu'az shi ma haka yi. Ta farkon ce farilla. To a shahid wannan ya ɗaya daga cikin abin da ya sa waɗansu malamai suka ce su ba su yadda ba da wanda suka kafa hujja da wannan hadithin wajen cewa mai yin farilla zai iya sallah bayan mai nafila. Suka ce me ya sanar da kai cewa ta biyu ita ce ta nafila? Ba ka da dalili cewa ta biyu ita ce nafila, domin akwai ihtimali da yawa, zai iya ɗaukar ita ce nafila, zai iya ɗaukar ita ce farilla, zai yi Mu'az bai yi ta'ayini ba. To gaskiya a rajin da aka yi musu aka ce ai ta yaya za a yi yanzu ko kai ne a ce za a yi sallar isha a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai sannan ka ce wannan za ka ƙyale shi, wataƙila ba ita ce farillar ba, wanda za ka yi ta biyu nafila. Wa zai ya za a yi Mu'az ya haka? Haka Imamu Shafi'i ya ce yanzu za ku yi zato cewa Mu'az zai irin wannan tunani, ya kyala sallar farilla a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya yi ta wata daban. To sannan ma kuma sai aka samu daga cikin wanda suka rawaito wannan hadithin, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Daraqutni da Musannaf na Abdurrazzaq da sauran da waɗansu tafai na hadith, wanda da Imam Shafi'i ma ya kawo shi a cikin Ar-Risala, a cikin Al-Umm, cewa Abdul Malik ibn Jurayj ya ruwaito daga shi Amr bin Dinar, yan ƙarin cewa fahiya lahu nafila wa lahum fariida. Sai wannan sallar da Mu'adh yake tare da mutanensa, fahiya lahu nafila, sai ta zamanto ita nafila ce a gare shi, wa hiya lahum fariida, kuma farilla ce a gare su. To aka ce a wannan ai Ibnu Jurayj ya faɗa ne zaton Jabir ne, haka Jabir yake zato. To shi ma wannan aka yi raddi da cewa Jabir yana cikin wanda suke sallar, suna sallar tare da Mu'adh. Saboda haka a ce bai fahimci cewa Mu'adh nafila yake ba, farilla su suke kawai, sai a ce haka kawai ya faɗa haka bayan yana cikin masallatan. Saboda haka tabbas a wani yana da cikin abin da ke ƙarfafa kan cewa nafila ce ga Mu'adh, su kuma ta zamanto musu farilla. Musamman waɗansu sun yi inkarin cewar ba wanda ya faɗi wannan kalmar sai Abdulmalik ibn Jurayj. Saboda haka waɗansu su ce wannan ziyada ce shadda, waɗansu kuma su ce a'a mudraja ce, idraj yayi, maganarsa ce, shi fahimtarsa Ibn Jurayj ya faɗa, wanda duk waɗannan babu hujja a ciki. Saboda dai Abdulmalik ibn Jurayj wannan riwayar da yayi, wanda duk da bata cikin Bukhari da Muslim, ya ruwaito ne daga Amr bin Dinar. Amr bin Dinar al-Makki, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai na Makka wanda suka ɗauki ilimi wajen Jabir da Abdullahi dan Abbas. Yana da almajirai, wanda daga cikin almajiransa wanda suka fi girma, suka fi daɗewa tare da shi, suka san hadisinsa tun farko, shine Abdulmalik ibn Jurayj. Har ya fi Sufyan ibn Uyayna wanda ya rawaito wannan, wanda Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin daga riwayarsa, kuma hadisin ya shahara daga riwayar Ibn Uyayna kamar wajen su Shafi'i da sauransu. Saboda haka cewa ya kiyaye wannan ya saboda saninsa da hadisan Amr bin Dinar da kuma daɗewarsa tare da shi. Domin ɗaya daga cikin abin da malaman hadisi suke amfani da shi wajen rinjayar da riwayar rawi shine idamul mulazama, daɗewa tare da rawi. Rawi ya daɗe tare da malaminsa tun ya zamanto ya daɗe tare da shi, yana daga cikin farko farkon almajiransa. Domin me? Domin a lokacin malamin yake da nishaɗinsa, ba sai kuma da ya zamanto ya tsufa, ya soma manta abubuwa, yanzu ba shi da sauran nishaɗi, wataƙila ya tashi ruwaito hadisin ma bil ikhtisar zai ruwaito shi. Amma yayin da yake da ƙarfinsa da nishaɗinsa, in ya tashi har abin da ba ku tambaya ba sai ya kifo muku ilimin, ya tuttulo muku shi.
Shi yasa sai malaman hadisi suke kaddamar da riwayar tsofaffin ɗalibai akan riwayar sababbin. To wanda yake Abdul Malik ibn Jurayj yana daga cikin wannan tabaka ta almajiran Amr bin Dinar, kuma shi ya zo da wannan ziyada, kuma an ruwaito ta da isnadi ingantacce a gare shi, wanda abin da ake jin tsoro shine cewa yayi tadlisi. To a riwayarsa ya ruwaito ta bil ikhbar, ya ce Abdul Razzaq ya ce akhbarani Abdul Malik ibn Jurayj qala akhbarani Amr bin Dinar an Jabir radiyallahu anhu, sai ya kawo riwaya. To idan wannan ya tabbata cewa Mu'az nafila yake, sauran sahabbai Banu Salima farilla suke, kaga kenan wannan ita ce surar mas'ala, iqtida'ul muftaridi bil mutanaffil, mai sallar farilla yana koyi da mai sallar nafila. To wannan me hukunci? Wannan hadisin yayi nuni akan wannan matsala, ko ba haka ba? Saboda haka hujja ne kenan akan wannan matsala, wanda yake akan wannan a Imam Shafi'i yake. Da wannan hadisin Imam Shafi'i ya kafa hujja a cikin littafinsa Al'um. Wannan kuma shine riwaya daga Imam Ahmad, kuma ita ce akan malaman hadith akan ta suke, kamar Ishaq ibn Rahuya da Ibn al-Mundir mai al-Awsat, akan wannan riwayar suke, akan wannan ra'ayi suke, cewa mai yin sallar nafila zai iya zamantowa liman ga mai yin sallar farilla. An ruwaito ta daga Ata ibn Abi Rabah, daga haka kuma daga Tawus ibn Kaisan, daga cikin tabi'an fuqaha tabi'in, daga cikin ahlu Makka. Haka daga Abu abin nan, waɗannan dai su ne waɗanda riwayoyi suka zo a cikin musannaf na Abdurrazzaq da kuma wannan Abu Raja al-Utaridi. Imam Shafi ya ambace shi, shi ma yana daga cikin wanda suka tafi akan wannan ra'ayi, akan wannan fahimta, cewa mai yin nafila zai iya yin sallah, mai yin farilla zai iya yin sallah bayan mai yin nafila. Dan haka idan mutum ya zo cikin azumin watan Ramadan bai yi sallar isha ba, ya samu an yi sallar isha an gama, ana yin ashan tarawih, sai ya bi liman ya sallar tarawih din, ya raka'a biyu bayansa. Ita ga liman nafila ce, shi kuma gare shi raka'a biyun farko ta farilla ce. In liman yayi sallama zai je wata raka'a ta biyu, sai ya miƙe, ya zama to hukuncin sa kamar hukuncin masbuq ne, ya kawo raka'a biyun da bai samu ba. Wannan shine ra'ayin waɗannan malamai, amma jumhurin malamai ba su yadda ba. Jumhurin malamai ba su yadda ba. Imam Malik da Imam Abu Hanifa da Imam Ahmad shi kansa ya dawo ya zuwa ga wannan, ya ce shi ma fa wancan hadisin nan na Jabir ya ce a'a, fil qalbi minhu shay. Suka ce a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala takhtalifu alayhi. An sanya liman dan ai koyi da shi, kada ku saba masa. Babu saɓani da ya kai saɓani na niyya, niyyarsa daban, kai niyyarka daban, sannan kuma a ce kuma fala takhtalifu alayhi, kan ku saba masa. Wani saɓani ne yafi sabanin niyya? Saboda haka suka ba su yarda da wannan surar ba. Suka ce wannan hadisin na Mu'az yana da fuskoki da dama. Waɗansu su suka ce ai babu dalili cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san yana yin wannan abu, ya san Mu'az yana yin wannan. Waɗansu suka ce a kaddara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wannan, amma wannan a farkon al'amari ne, lokacin da Annabi sallallahu alaihi kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tu'adu salatu fi yawmi marratayn. Daga baya wannan an hana, domin da a farkon sha'ani za ka iya yin sallah ka je ka sake yin sallah. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a sake sallah sau ɗaya sau biyu, sallah ɗaya sau biyu, sai ya zama to hatta hadithin Mu'adh ya shiga ciki, saboda haka an shafe hukuncinsa. Kace me ya sanar da ku tarihi? Kace a'a, ai Mu'adh yana daga cikin wanda suka musulunta daga farko, yana daga cikin wanda suka musulunta daga farko, saboda haka dole mu ɗauka akan cewa wannan hadithin la tu'adu salatu fi yawmi marratayn ya zo daga ƙarshe. Da sauran illoli da suka kawo, wanda Imam Tahawi yana daga cikin wanda suka kawo a dalilai da yawa na suka akan hadithin nan na Jabir, duk da yake a cikin sahihai. Shi ko Imam Ahmad abin da ya ce akan wannan hadithin shine cewar babu wanda ya ce an kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wannan bayanin in ba Sufyan ibn Uyayna an Amr ibn Dinar ba.
Sauran wanda suka rawaito hadisin daga Jabir, kamar su Muharib ibn Dithar, kamar Shu'ba da Ayyub daga Amr bin Dinar, da saura wanda ya kawo su, duk ba su faɗi wannan kissar ba. Kawai sun faɗi cewa Jabir yana sallah, a Mu'adh yana sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya je ma mutanensa sallah. Ba wanda ya ce Annabi an je an kai kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tamkar suna cewa wannan kissa ba ta da ikrarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan haka ba za a tabbatar da hujja da ita ba. Ba za a yi amfani, ba za a in aka in wannan riwayar da ta zo ba za ta iya fuskantar hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce kada a saba ma liman a cikin niyyarsa ba. To a gaskiya wannan tana daga cikin hujja mai ƙarfi, inda ba dan in mutum ya tsaya yayi tatabbu'ut turuq, ya bibbi ruwayoyin hadithin nan, zai ga abin da zai rusa wannan ba. Domin Sufyan ibn Uyayna, Imam kabir jalil, ba shi kaɗai ne ya ruwaito kissar an kai shakwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai Muhammad ibn Ajlan, qarinin Imam Malik, ya ruwaito daga Abdullah ibn Muqsim, Ubaidullah ibn Muqsim, daga Jabir kwatankwacin wannan riwaya da wannan shakwa inda ake kawo. Ko ballantana Sufyan ibn Uyayna imam baya daga cikin wanda in ya kawo ziyada a cikin riwaya za a yi shakka a kanta ma a kanta. To ballantana ya samu wanda ya muwafaka da shi. Don haka dai magana akan ingancin wannan riwayar ba ta da wani ƙarfi, ba ta da wani ƙarfi. Don haka ne a hatta malaman mazhabar Imam Ahmad, wanda da suka ga wannan a zagaye da Imam Ahmad ya about turn da ya yi, ya ce a'a, ya fasa, su ba su da shi ba. Irin Ibn Qudama a cikin Al-Mughni ya ce wannan sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wannan kissar ya tabbata, saboda haka babu abin da zai kore ta. Kuma sunna ta tabbatar mana da sunna ce mustaqilla. Haka zalika Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, shi ma daga cikin malaman Hanabila, shi ma bai kasance tare da Imam Ahmad akan ruju'insa da yayi ba. Dalilin su shine na farko ingancin wannan riwaya da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wannan abin yana faruwa. Abu na biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala tahtali, innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi fala tahtalifu alaihi. An sanya liman dan ai koyi da shi ne, kada ku saba masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bayyana abin da yake nufi da sabanin ba. Yace fa idza kabbara fakabbiru wala tukabbiru hatta yukabbir, wa idza raka'a farka'u, wa idza qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd, wa idza sajada fasjudu, wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'un. Saboda haka ya bayyana me ake nufi da muwafaqa da liman din da rashin sabanin, ko ba haka ba? Saboda haka wannan sabanin niyya ya shiga ko bai shiga ba? Ba ambace shi ba. Amma bar shi akan cewa fala tahtalifu alaihi, kada ku saba masa, am mutlaq ne, saboda haka amun ne fil ahwal, a cikin dukkan hali kada ku saba masa a cikin kowane hali. A ce waɗannan da aka kawo a cikin hadisin misalai ne, sauran da abin da ba a kawo ba yana nan a cikin umumin fala tahtalifu alaihi. To idan hadisin Mu'az ya tabbata, wannan me zai zamanto? Takhsis. Sai zamanto takhsisi ne. Wala ta'arud bainal am wal khas, babu saɓani tsakanin al'am wal khas. Sai ya zamanto dukkan hali na liman kada a saba masa, sai halin niyya kawai, saboda hadisin Mu'az. Mu togaci halin niyya saboda hadisin Mu'az. Kun fahimci wannan? Saboda haka ma'ana babu laifi niyyar mamu ta saba da niyyar liman saboda hadisin Mu'az. Kuma idan wannan ya faru, ba a shiga wannan hadisin na Abi Hurairah da Aisha wanda ya hana saɓani tsakanin liman da mamu ba. Shine abin da mazhabar Imam Shafi'i da kuma ahlul hadith suke faɗa akan raddin su ga ihtijaji da aka yi da wannan hadisi. Saboda haka kenan za ka iya a mai yin sallar nafila zai iya yin sallah, mai yin sallar farilla zai iya sallah a bayan mai yin nafila. To sannan kuma ma suka yi ma jumhur ilzam, musamman ma dai malaman mazhabar Malikiya aka yi musu ilzam, domin a mazhabar Imam Malik mai yin sallar nafila zai iya yin sallah a bayan mai yin sallar farilla, mai yin sallar nafila zai iya sallah a bayan mai yin farilla.
Daga cikin suwar din shine kana cikin sallar azhar, ai kana sallar la'asar bayan liman, sai ka tuna baka yi sallar azhar ba. Amma fadar Imam Malik me zaka yi? Sai ka zo da nafila, domin kana cikin kurkukun liman, kana daga cikin suwar ɗin kurkukun liman, ba za ka fita ka ƙyale liman ba. Iktida'ul muqtadi, haka a cikin waɗannan abin nan, a cikin masail inda aka ce bil ibtida'i talzam, daga ciki shine ma'aqtida'il muqtadi, kurkukun liman. Ɗaya daga cikin suwar kurkukun liman ibtida'ul mutanaffil ne bil muftari, mai yin nafila yana sallah bayan mai yin farilla. To nan ba a samu sabanin niyya ba, tunda an samu sabanin niyya ya nuna kan cewa ko kan ku yadda da sabanin niyya a wata sura, to ku yadda a surar da hadisi ma yake. To a bisa wannan a shine za mu je matsala mu take biyawa baya, shine mai hukuncin sabanin niyyar liman da niyyar ma'mum. Hukuncin kamar yadda muka gani shine kan cewa babu laifi, niyyar liman ta saba, niyyar mamu ta saba. Dan an samu sabanin niyya wannan babu komai. Wa ala hada akwai masail da aka suke tafriq akan wannan, shine idan niyyar liman za ta saba da niyyar ma'mum, mun ga kan cewar za a iya yin sallar farilla a bayan sa mai yin sallar nafila. To sallar farilla a bayan mai yin wata sallar farilla ta daban fa, kamar sallar azhar bayan mai yin sallar la'asar, ko sallar la'asar bayan mai yin sallar azhar, ya halatta ko bai halatta ba? Bisa wannan ka'idar malaman Shafi'a su ne suka fi kowa ittiradi, suka yi ittiradin wannan, suka ce tun da za a iya yin sallar farilla bayan mai yin sallar nafila, to haka zalika za a iya yin sallar farilla bayan mai yin sallar wata farillar, idan dai sallolin guda biyu sun yi ittifaki a cikin ayyukansu. In sallolin guda biyu sun yi ittifaki a cikin ayyukansu, kamar yadda Imam Nawawi ya faɗa a cikin Majmu'. Ma'ana sun yi ittifaki a cikin ayyukansu shine kamar inda ake yin tsayuwa da ruku'u haka ake yin tsayuwa da ruku'u. Wato ma'ana ba kamar kai sallar jana'i, kai sallar azhar a bayan sallar jana'iza ba. An gani mutane suna cikin sallar jana'iza, kai kuma kai sallar azhar ba, sai ka zo ka bi su, suna yin kabbara, suna yin abin nan, in suka yi kabbara farko shikenan kai sai kai ruku'u, kai jira, kai ka zo ka same su har ku sallama tare, ko kuma su sallama kai ka zamanto masbuki ne. Ko kuma kai sallar azhar bayan mai sallar kusuf, sallar kusuf ruku'u biyu gare ta, kaga hay'at ta ayyuka ta saba da hay'ar sallar azhar. To a nan wajen shi ne suka ce ba za a yi, amma a dukkan sauran suwar za a yi. A cikin sallar azhar bayan sallar mai sallar la'asar, kaga babu iskal a cikin wannan. Duk sallolin hay'ar su ɗaya, adadin raka'o'in su ɗaya, ayyukan su duk ɗaya, kawai aniya ne suke saɓani. To amma ka yi sallah aksar bayan mai sallah aqal, shi ma wannan babu iskal, ko ba haka ba? Sallah kai sallar azhar bayan mai yin sallar asuba, ai ko kai sallar isha bayan mai yin sallar asuba. Ka zo masallaci za a yi sallar asuba, sai da aka zo a yi sau, sai ka tuna cewa ba kai sallar isha jiya ba. Kai sallar isha ka bayan mai sallar asuba, haka babu iskali ko? In aka yi sallar asuba tare, liman yayi sallama, sai ka tashi ka ci raka'a biyu, kamar masbuq ne kai, ko ba haka ba? Ko ka yi sallar a isha bayan mai yin sallar magriba. Mutum yana sallar magriba, kai kuma baka yi sallar isha, ka ɗauka sallar isha ake, sai ka zo ka shiga cikin sau, ashe matafiya ne sallar magriba suke yi. Da suka zo za a tafi raka'a uku, sai ka zauna, ka ɗauka zama za su, sai ka miƙe, sai ka ga sun zauna. To idan ka ga duk kowa a cikin sallar sun zauna, ka san tare suke sallar magariba suke. To in ka da fikihu kuma ka yadda da ra'ayin Imamu Shafi'i, sai kai ma ka dawo ka zauna tare da su. Ka zauna tare da su, idan suka yi sallama sai ka tashi ka ci ko raka'a ɗaya ka yi sallama. Babu iskal akan wannan ko? Iskalin shine idan ka yi sallah aqal bayan mai sallah akthar.
Ka zo za ka yi sallar magariba a masallaci na matafiya, ashe sallar isha suke, kuma ba sallar ishan ta zaman gida. An yi raka uku, kana tsammanin za a zauna, sai suka miƙe. In ka bi su, ka fitar da ita daga magariba. In ka zauna kuma fa, eh, ka saba. To a nan wajen shine Shafi'iyya suka zama to suna da tsoro, suka ce wannan mata halatta, wannan mata halatta. Wani ƙauli ne kai a mazhaban suka ce bata halatta ba, amma al-madhhab Shafi, kamar yadda Imam Nawawi ya nuna, al-madhhab a wajen su ta halatta. To yaya za ka yi kenan? Yawwa, suka ce kana da khiyarai, imma al-mufaraqa wa imma al-istimrar. Ko dai ka ƙyale shi yayin da ya tafi raka'a ta hudunsa, sai kai sallah, ka ce sai kawai kai zaman ka, kai tahiyyarka, kai sallama, ka ƙyale shi, ka fita daga sallah kafin shi. Shine al-mufaraqa. Alwajhu Thani, wanda yake shine abin da waɗansu daga cikin malamai suka furin jayarwa, wanda suka shine al-afdal, shine al-istimra, abin nan shine al-intizar. Ka zauna ka jira shi, in ya miƙe kai kada ka miƙe, ka zauna kai tahiya, kai ta addu'a, kana jiran sai zo, ku yi tahiya tare, sai ku sallama tare. Wannan ya fi ƙasƙanci, ya fi ƙarancin saɓanin mukhalafa, domin shi yasa Abu Awana yake cewa me hukuncin mutum ya sallama kafin liman? Mutum ya sallama kafin liman, domin idan mutum ya yi haka, in ya yi mufaraka, in ya ƙyale shi ya sallama kafin shi, ya saba ma liman a cikin zahirin ayyukan sallah. Wani ya ɗaya daga cikin abin da yake ba'afa wannan riwaya mazhaba Shafi, amma a ra'ayi ne a cikin mazhaba. Don haka al'aula mutum ya zamanto a cikin irin wannan suwar ɗin, saboda hadithin mutaba'a ɗin nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman muka ɗauke shi kan cewa amun ne fil ahwal. Saboda haka sai in an yi taksisin sa, taksisin ya zamanto muƙayyad ne da sura wadda take nassi ya zo da ita. Hadithin Mu'az ya zo akan cewar babu laifi a samu saɓanin niyya, amma kuma a cikin halar da yake sallar liman da sallar mamun mutaba abin nan sun yi ittifaqi, tunda Mu'ad yana zuwa yayi sallar isha ne, ko ba haka ba, tare da mutanensa. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin Abu Sa'id, da wani bai samu sallah ba, ya ce: "Ala rajula yatasaddaq ala hadha fa yusalli ma'ahu?" Ba za a samu wani sadaka ma wannan bai sallah tare da shi? Kaga wannan sallar nafila ce gare shi, ko ba haka ba? Amma kaga suwar din sallah ai sun yi ittifaq. Saboda haka in muka tsaya muka dubi suwar din da aka kawo taksisin wannan hadithin na rashin ikhtilaf, za mu kan cewa akwai ittifaq tsakanin surar sallar liman da surar sallar ma'mum. Shi yasa malamin Sheikh Muhammad Mukhtar hafizahullah yake cewar za a yi wannan iktida din, amma idan ya zamanto hay'ar sallolin sun saba, sun yi daidai. Amma in suka saba, saboda wannan hadisin na Abu Hurairah na fala taktalifu alaihi, al-aula kada mutum ya wannan, al'aula kada mutum ya yi wannan, har gara mutum ya mayar da ita nafila, san daga baya zai sallar a isharsa. Kamar alal misali, za ka yi sallar magariba, sai ka zo ka bi sallar mutane, sai ka ga ashe sallar isha suke yi. Yayin da suka miƙe raka'a ta koyo, kanka zauna kana jiran su, ya zamanto kan cewa wata hai'a ce ta sallah wadda yake ba ta da wani asali, in dai ba kamar a salatul khawf ba. A salatul khawf ba ma mu ne yake jira ba, ko da yake a waɗansu suwar ɗin salatul khawf ma mu yana jira, in dai ba kamar salatul khawf wanda yake ita kuma sallah ce da ta zo a kharijatun anil asl, ta fita daga cikin asali. Al'aula a cikin irin wannan halin ka bi liman din, kamar yadda sallar ta zamanto nafila, an yi sallama sai ka tashi ga sallar magaribar ka. Wannan shine abin da yake al-aslam wal aula. Sai sauran abubuwa da suka, sauran masail da suka zo a cikin sauran riwayoyin hadith din, wanda da yawan su gaskiya duk mun ambace su a cikin wancan darussan mu da suka fara da suka wuce. Daga ciki akwai tatwilul qira'a a sallar isha, cewa Mu'az da ya zo Yi sallah tare da su Mu'adh ibn Jabal radiyallahu an, sai ya tsawai, sai ya buɗe suratul Baqara. A wata riwaya ya buɗe suratul Iqtarabat as-sa'a. Saboda haka dai ya tsawaita qira'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa kan cewa kada ya tsawaita, ya nuna masa irin suwar din da ya kamata ya karanta, ya ce kai sallah da sabbih isma rabbikal a'la wal layli idha yaghsha wash-shamsi wa duhaha. A wata riwayar iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Saboda haka ya nuna masa waɗannan su ne suwar ɗin da ya dace a karanta su, wato su ne al-awsat, tsaka-tsaki na mufassal da su ya kamata a ce mutum ya karanta a cikin sallar isha. Saboda haka a cikin wancan riwayar kaga akwai ishara akan abin da ake so malamai su kasance a ciki na halin tahfif da halin kada su yi abin da zai samu zai bakanta ma masu sallah bayan su, wanda ya faru ga wannan sahabin wanda ya kasance yana yawan aiki a fili a gona. Saboda haka ya kasa haƙuri ya bi shi sallah, ya je ya yi sallarsa shi shi kadai. To a nan wajen a wata riwayar an zo an kawo cewa ya yi sallama sannan ya je ya sallarsa shi shi kadai. A wata riwayar kuma ba a ambaci cewa ya yi sallama ba. To me ya faru? Sallama ya je sallar ko kuwa da ya ware da aka ce wa salla li nafsihi, ya yi sallah shi shi kadai. Wannan sallar da ya ce zai yi tare da Mu'adh kawai sai ya yanke niyyar iktida din, sai kawai ya ci gaba da sallarsa. Wanne ne yayi wannan? Sai idan riwayar yayi sallama din ta inganta, wanda yake kuma a hakikanin gaskiya har zuwa na wajen karatun nan ban tabbatar da ingancinta ba, duk da Alhafiz Ibn Hajar ya yi ishara zuwa ga rashin ingancinta, amma tana buƙatar ƙarin dirasa wanda insha Allah Allah ya ba mu yawan rai da ikon Allah zan a za a ƙara duba ta, zan ƙara duba ta. Sai kuma qadiyar abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ciki na kwaɗayin sallah a bayan makarantan Alkur'ani, domin mun san dai surorin da za a haddace a rinka yin sallah da su iyakantattu ne. To amma wanda yake kowane daga cikin zai iya yin wannan, amma saboda kwaɗayin su su sallah tare da Mu'az sun gwammace su rinka jiransa su saurara har sai ya gama sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ya zo musu sallah. Kuma wannan fahimta ta su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu ikrari akai, wanda wannan ya nuna kwaɗayin su na su sallah a bayan makarancin Alqur'ani, wanda dama haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya soyar da al'umma, ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah, wanda zai ma mutane sallah shine wanda ya fi su karatun littafin Allah. Saboda abin da ke cikin karatun littafin Allah da iya karatunsa a cikin sallah na wato haɗa zukata da kuma samun kusancin Allah Maɗaukakin sarki da nutsuwar zuci yayin da ya zama kan cewa ana karatu, wanda yake abin da ya kamata musulmi su kasance kenan a cikin masallatansu, kwaɗayin tsayar da makaranta Alkur'ani a matsayin limamai, domin ya zama kan cewar an ba mu Alkur'ani haƙƙinsa na tilawa kyakkyawa a cikin sallah. Wannan sunna ce, wannan hali ne wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance a kai. Waɗannan su ne masail ɗin da suka zo a cikin wannan hadisi. Ina ganin za mu tsaya a nan wajen, sai mako ba za mu ƙara wani hadisi ɗin ba insha Allah sai mako mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kuma mubarak ne da Allah ba. Hiya lahu nafila wa lahum farida. Hiya lahu nafila wa lahum farida. A ai abin da maganar Jabir ne. Fa hiya lahu nafila wa lahum farida. Na'am. Ke kai mutanen Mu'adh. Gani? Ita sallar da Mu'adh yake yi nafila ce a gare su. Amma mutanen Mu'adh din su farilla ce a gare su. Ma'ana wannan bayanin halin ne. Saboda haka ihtijaji da kissar gabaki ɗaya zai ɗauki wannan tafsirin na Jabir. Inda duk gabaki ɗaya iqrarin taqririn Annabi sallallahu alaihi wasallam ya afku ne akan abin da Jabir ya hikaito.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan yana tambayar menene hukuncin sallar wanda ya samu raka'a ɗaya ko tahiya ta sallar jam'i, yana cikin rama abin da ya rasa sai wani makararre ya zo ya bi shi, ya sallar su take? Wannan a bisa wannan babu inda muka ambata na rashin wato wajabcin daidaituwa tsakanin niyyar liman da niyyar mamu, mutum zai iya yi, babu laifi idan mutum yana yin sallah ko masbuki ne shi ko nafila yake yi, kai kana taka sallar ka zo kai koyi bayansa. Asali a cikin wannan shine hadithin ala rajul yatasaddaq ala hada, shi ma wannan asali ne, ba wani mutum da zai ma wannan sadaka, mutum ne zo yin sallah shi shi kadai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga maimakon a ƙyale shi shi kadai, ce a samu ne sadaka ya masa sadaka mana ya tashi ki sallah tare. Shi ne tashi suke sallah tare ɗin nan yayi sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka nafila yake. Dan haka wanda ma yake yin sallar farilla amma shi masbuk ne, min babu aula ya zamanto cewar a sallarsa ta haɗu tare da sallar mai yin sallah shi shi kadai, ta zamanto musu jama'a, sun samu ladan jama'a. Na'am, babu laifi a cikin wannan, musamman ma a bisa usul, a bisa takhriji akan ka'idodin mazhabar Imam Shafi'i. Wani ya ce a cikin wannan matsala ta mai farilla zai bi mai nafila sallah, shin an samu sahabbai suna yin haka? Wato mai farilla yana bin mai nafila? A wannan Imam Shafi'i ya ce an ruwaito wannan daga Umar Ibn al-Khattab, an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, amma ban ga riwayar ba. Duk da yake Ibn Rajab yana nuna cewa an ruwaito saɓanin haka daga gare su, amma yana nufin saɓanin ai waɗansu tabi'ai da aka jingina magana ya zuwa gare su. Saboda haka ba za mu iya tabbatarwa ba, amma Imamu Shafi'i, kasan kuma Imamu Shafi'i wa man huwa, ya dangana riwaya, ya dangana cewa daga cikin sahabbai akwai Umar Ibn al-Khattab da Abdullahi dan Abbas da Abu Darda, su uku ya ambata daga cikin sahabbai cewa wannan shi ma shine a ra'ayi, shine fahimtar su cewa za a iya yin mai nafila mai farilla zai iya yin sallah bayan mai nafila, wallahu ta'ala a'lam. Wani ya ce menene hukuncin namiji da ya kashe mace ko macen da ta kashe namiji? A namiji idan kisan na ganganci ne akwai qisas. Idan kisan na ganganci ne akwai qisas. Idan namiji ne ya kashe mace to za a kashe shi, sannan yan uwan macen kuma sai su biya rabin diya, saboda diyarsa biyun diyar mace ce. Idan kuma mace ce ta kashe namiji sai a kashe ta, sannan yan uwanta su biya a rabin diya domin ta cika diyar namiji din. Wannan saboda kar mutum waɗansu su ɗauka, waɗansu na tsammanin cewa saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha, cewa ba a kashe mace sai in ta kashe mace ƴar uwarta. A in ta kashe namiji, tunda Allah Maɗaukakin sarki a can suratul ma'ida ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs wal ayna bil ayn zuwa ƙarshen aya. An-nafs bin nafs ya hada ko da nafsul rai din ta mace ce ko ta namiji ce, duk wanda ya kashe rai za a kashe wannan ran nasa. Wannan ya ce menene hukuncin matar da aka ɗaura mata aure kafin ta tare mijin sai ya mutu, amma bai taɓa kusantar ta ba, za ta yi gado da ta kaba? Kwarai da gaske za ta yi gado, za ta yi ta kaba, duk da yake bai taɓa kusantar ta ba. Wannan kamar yadda ya zo a hadithin Abdullahi dan Mas'ud ya yi hukunci da wannan, bai san cewa akwai ma hadithi marfu ba sai da aka gaya masa, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Abi Dawud. Wannan ce menene matsayin wanda ya reni maraya ya tarbiyantar da shi, addini, ya ilmantar da shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi ka hatain. Wannan ya ishe ka bayanin falala.
Wani ya tambaye ni akwai wani ƙarin falala a sallar da tafi yawan jama'a. Waɗansu malamai sun yi ishara ga wannan. Kuma akwai hadithin Ubay ibn Ka'ab, salatul rajul azka, salatul rajulain azka min salatul rajul, wa salatu thalatha azka min salati rajulain, wa kullama zada fa huwa akthar, kamar yadda a cikin Sunan Nasa'i. Saboda haka ziyadar mutane yana ƙari akan adadin ladan sallah, kamar wannan hadisi na Ubay ibn Ka'ab ya nuna. Wai gaskiya ne cewa mala'ikun da suke rubuta ayyuka sukan yi jinkiri in mutum ya aikata laifi, wai ko zai tuba kafin su yi rubutu? Ƙwarai, a cikin riwayar hadithin Abdullahi ibn Abbas, a cikin turuƙin wannan riwayar akwai ishara ga wannan, kan cewa idan mutum ya laifi sukan ce ku saurara ku gani ko zai tuba, in ya tuba shikenan sai a share, ko bai tuba ba sai a bar shi. Wannan ce idan alwalar liman ta kare ya sanya wani don ya cika wannan sallar, amma kuma shi masbuki ne, to ya za a yi? Ya za a yi? Amma wannan surar da Allah rinka ɗan tana abin da zai faru mana. Kuna sallah, ka san kun tashi sallah tare, sallar jama'a, sallar jami'i, sai dai in kama a ce kuku uku ne kuke sallah, kun fara sallah kuku biyu, kun fara sallah kuku biyu, sai wannan uku ya zo ya ja baya aka kaddamar da kai, ko kuma kun fara sallah kuku biyu din a kuku uku, kai liman biyu a bayanka, sai wani ya zo ya tsaya, ya zama to kuma da ka miƙa hannu za ka janyo masbukin ne ya zo ya yi, ya zama to kan cewa masbukin shine ya zo ya shiga zai ƙara wa mutane sallah. To a nan wajen sai su ɗauki far'in a Shafi'iyya, shi idan ya tashi watakila raka'a ɗaya ya samu, saboda haka sai ya sallah, sai su zauna su yi intizar, su zauna su saurare shi har ya gama tasa, sannan ya zo ya same su sai su yi sallama tare. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka.